Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na 7. Yanzu ne za mu shiga labarin Hassana 'yar Najeriya gaba gaɗi, wanda aka yi masa take da kore fari kore, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, babu wani bambanci saboda nakasa. Hasna'u ki so kanki, gatan nakashashe shine karatu. Bayan fitar kawu ba jima sai wani kyakkyawan tunani ya zo mata, wanda ya tunatar da ita cewa karatunta a halin yanzu shine kaɗai gatanta, kuma madogararta na rayuwar duniya, sai Allah mahaliccinta. Idan har ta bari aka salwantar mata da shi akan auren Hassan, to daidai yake da ta tarwatsa rayuwarta da sauran fatan da take da shi. Kawu bai yi karatun zamani ba, don haka ba lallai ya san muhimmancinsa ba. Ita ba za ta ƙi auren da yake nufinta da shi ba, amma komai rintsi ba za ta bari a salwantar da karatunta ba. Uncle Saib ya taɓa gaya mata cewa ta so kanta, ta ƙaunaci kanta idan kowa baya son ta, ta ba kanta ƙauna da soyayya da kowa zai bata. Ta kuma masa alƙawarin za ta so kanta tun daga wannan lokacin. Wannan tunanin ne sa Hasna'u ta tashi da sauri ta bi bayan kawu har tana tuntuɓe da dokin ƙofa. A lokacin har kawu ya shige turakarsa ya sakayo ƙofa, sai ta ƙwanƙwasa masa tana kiran sunansa cikin haki. Ya tsaya a bakin ƙofa yana ƙare mata kallo da mamaki. Yaya dai? Ya tambaya ganin yadda ta zo kamar wadda aka koro ta. Cikin karkarwa jiki da ta murya ta ce, kawu na canza shawara ne, na zo neman wata alfarma. Ba mun gama magana ba Hansai. Hawaye ya zubo mata daga ido lokacin da take faɗin, kawu ka yi haƙuri don Allah kaka ɗaura min aure sai na dawo gida gaba ɗaya. Wato in na gama zana jarabawa gama makaranta. Don Allah don Annabi kawu ka min wannan alfarma. Kawu ya ce, Hansai ni ina tsoron kada daga baya ki zo ki canza shawara ne. Ko sahabi ya furta abin da ba zan iya masa ba. Hakika ina kunyar ranar da zai furta abin da ke zuciyarsa a gare ni, alhalin ba zan iya masa ba. Cikin murya mai ban tausayi Hasna'u ta ce, ba ni da wata shawara da zan canza kawu, sai yadda kai da ni. Ni abin ikon ka ce, ba ni da kowa sai kai. Gata dai ɗaya nake so ka yi min, shine ka bar ni in yi karatu. In kai min wannan gatan kowa ma ka ce na aura zan aura, zan yi maka biyayya kawu. Magana Uncle Saib kuma ko baka ambata ba, ni ma na san ba mai yiwuwa ba ce. Domin mahaifiyarsa ba za ta bari ya dawo ba, muddin ya je mata da zancen da ya ce min zai je ya mata. Kawu ya saki labulen ɗakin yana faɗin, ashe dai ya furta ɗin. Na faɗa kuma kin ce ba haka ba. Allah sarki sahibi, Allah ya musanya masa da alkhairi, ya yi wa rayuwarsa albarka. Hasna'u ta amsa da amin. A ranta ko cewa ta ina roƙon Allah ya bashi wadda ta fi ni komai da komai, mai lafiya, mai kyan kalar fata da baƙin gashi da baƙin ido, mai tausayi da kirki kamar shi, mai ilimi kamar shi, mai hankali da taimako kamar shi. A daidai lokacin hawayenta ya tsananta, dan kawu na iya ganin ƙyallinsu ta cikin farin hasken watan da ke haska farar fuskarta. Cikin rauni ya ce, in dai wannan alfarma kike nema ki je na miki Hansai. Ba za a ɗaura aurenki da Hassan ba sai kin dawo gida gaba ɗaya. Shi kuma sahabin zan san me zan ce masa idan ya dawo. Da wannan Hasna'u ta yi wa kawu godiya sannan ta koma ɗakin su. Sai ta ji kashi 50% na damuwarta ya ragu. Dan ta daɗe da sanin cewa aure nauyi ne kuma yana nufin canza rayuwar mace baki ɗaya. Don haka ba za ta so ta yi har watanni 3 da auren wani a kanta ba. Kada ma wannan Hassan ɗin. Ya ga dama ya ce ba za ta yi jarabawar ba, saboda yana gadara an aura masa ita. Gara ma ko me zai faru ta fara kama kwalin sakandarenta a hannu. Lalle ku Hasna'u ta fara son kanta. Amma ko da ta zo barci sai ya ce ɗauke ni inda kika ajiye ni. Ya ce bai san wannan zancen ba. Gabanta ta ji yana tsananta faɗuwa, saboda tunanin halin da Uncle Saibu yake cike da mahaifiyarsa a daidai wannan lokacin, wanda ta tabbatar ya cika burinsa na gaya mata komai. Tunanin halin da yake cike da mamansa duk sai ya addabe ta. Bata san ta damu da Saibu har haka ba, sai wannan lokacin da ta tabbatar yana cikin matsala. Dan daga ɗan sanin da ta yi masa zuwa yanzu, ta fahimci abubuwa masu yawa a kan shi. Baya ɗauko niyyar abu ya fasa, ba kuma ya faɗin abin da ba zai aikata ba. Sannan shi kaifi ɗaya ne, haka ba matsoraci ba ne. Tana masa fatan wanyewa da mahaifiyarsa lafiya ko ya samu ya shiga aljanna. Dan duk wannan kirkin nasa ba zai kai shi aljanna ba, sai da yardarta, albarkarta da amincewarta. Ita kuma tana son shi da alkhairi da fatan wanyewa da duniya lafiya. Da haka ba za ta taɓa zaɓar farin cikinta akan nashi ba. Dan Uncle Saibu ya cancanci sadaukarwa kowane irin farin cikinta, saboda nan kusa bata ga mai kyakkyawar zuciya irinsa ba. Ta san kasancewa da shi na nufin kasancewarta cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Shi kuma hakan tarin na kasu ne da koma baya a gare shi, musamman ta fuska alaƙarsa da uwa da ‘yan uwansa.
Don haka ta sadaukar da duk wani farin cikin da take hangen za ta samu a tare da shi, idan har shi zai samu kwanciyar hankali da mata ta gari, lafiyayya wadda ta fita komai. To ke ba kya son shi ne, Hasna'u? Wani saƙo na can ƙasan zuciyarta ya tambaya da murya mai kamar raɗa. Da sauri Hasna'u ta kawar da wannan tunanin daga ranta. Ni ban san wani so ba, kuma ba na fatan na sani. Amma na san halacci, na kuma san mai kyautata mun, wanda zai sanya ni farin ciki idan ina tare da shi. To Hassan ba zai taɓa baki farin ciki ba, haka ma mutanen da suke tare da shi. Sai ko zai baki so, zai baki farin ciki, amma mutanen da ke tare da shi za su tsane ki. Kenan gara Sahib ɗin, amma kamar yadda kawu ya ce ne, jini ya fi ruwa kauri, wata kusan kuma ta fi wata, sannan ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akushi fashewa za ta yi babu shakka. Da wannan tunanin can gefen asuba barci mai nauyi ya ɗauke ta. Can nesa kaɗan da Sahib ta hango kanta, a wani lambu mai yawan korayen ciyayi da koraren ganyayyaki. Ya miƙa hannu zai kamo ta don su shiga jirgin sama mai sauka angulu wanda ya sauka a gabansu. Sai ji ta an yi wub da ita, an fincike ta, an janye ta da ƙarfin tsiya ana ta gudu da ita. Gudun da bata san inda za a je ba. Ko da ta duba wanda ke gudun da ita sai ta ga ba kowa ba ne sai Hassan, ɗan kawunta yaya Sama'ila. Daga nan kuma baccin nata ya katse. Ta yi firgigit ta buɗe ido da nishi, irin nishin da take a cikin mafarkin tana tiƙar gudu. Ta dafe ƙirjinta wanda har lokacin bugawa yake fatfat, kamar har lokacin tiƙar gudun take. Sannan ƙarar tashin helikoftan da Sahib ke ciki, wanda ya tashi sama ya bar ta tare da Hassan, har zuwa lokacin ruguginsa bai bar kunnenta ba. Ko me wannan sarƙaƙiyar mafarkin ke nufi da rayuwarta? Mama, idan hankali ya ɓata. Mama na ɗaki tana faman jinyar Nusi daga ɗan banzan dukan da ta ci a hannun Sahib. Fuskar nan tata duk ta kumbura, ta yi sintim, jikinta ko duk ya yi burɗin-burɗin na shatin belt. Mama har da hawaye don tausayin autar tata. Faɗi take, duk akan Zabiya? Lallai Sahib da ni yake zancen, kuma na lura abin nasa azimin ne. To zai da ya same ni. Wallahi sai na rama miki wannan dukan da ya miki akan zabiyar tasa kowaye ubanta. Balle ma mama, wallahi ba 'yar kowa bace, 'yar ƙauyen Kacako ce fa. Dan na ji jiya yana faɗin wai za su ɗauki hanyar Kacako komai dare. Kuma idan kin lura ai a Unity ɗin ya samo ta. Nusaiba ta faɗa da kyar dan kumburin da bakin ta yi. Mama ta ce bari Allah ya kai mu gobe. Har Kacakon zan je in sa a kama min ubanta. In ma wani surkullen nasu na mutanen ƙauye suka yi wa ɗana su kwance shi. In kurwarsa ma suka kama wallahi sai sun sake ta. Dan farin ciki Nusaiba bata san sanda ta miƙe zaune ba tana ƙara zuga mama. Kuma kin ga Zabiya ba wahalar ganewa za ta yi a ƙaramin gari ba. Yanzu ma ba dan dare yayi ba ai wallahi kamata ya mu tafi mama. Dama jiya ya ce uwarta ta mutu kwanan nan. Kin ga da mun ce gidan da aka yi mutuwa gidan su Zabiya, ai ba zai wahalar ganewa a Kacakwa ba. Mama ta ce a'a, bari dai har Allah ya kai mu gari ya waye. Yanzu dare ya riga yayi. Tana rufe baki wayarta da ke gefe ta yi ruri. Da sauri ta ɗaga ganin sunan Sahib ne, amma ko da ta kara a kunnenta sai ta ji ba muryarsa ba ce. Salamu alaikum. Ina magana da mahaifiyar Sahib wa muku ne? Cikin faɗuwar gaba mai tsanani mama ta ce eh, mahaifiyarsa ce. Mai kiran ya ce to suna na Sajan Abdullahi. Muna tare da shi a A&E Aminu Kano. Ya yi hatsari ne a hanyarsa ta zuwa Zaria. Take mama ta saki wayar ƙasa ta ɗora hannu akai tana faɗin na shiga uku ni Munira. Tun kan ta shigo ma kenan? Baƙaƙen ƙaddarori sun soma shigo min gida? To wallahi sai ko za ka mutu ba accident ba, ba za ka auri wannan zabiyar ba. Ta faɗa tana miƙewa tsaye, sannan ta zari jakarta da mukullin mota, jikinta kuma sai ɓari yake. Karo na farko kenan da sai bai taɓa shiga cikin wani hali, da haka ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba. Duk da haushinsa da ke ƙoƙarin danne ruɗewar tata, kuma ta ɗauki alhakin komai ta ɗora akan Zabiya. Zabiya da bata san me ake ciki ba baiwa Allah, tana can ita ma tana fama da tata damuwar. Mama ta manta cewa furucinta ne ya ruɗa shi ya gigita shi fiye da auren Zabiya da take guje masa. Wato da ta ce Allah ya isa bata yafe ba idan ya ƙara komawa Kacako. Har ta kai ƙofa bata ɗauki mayafinta ba tsabar ruɗewa. Nusaiba ko faɗi take mama lafiya? Me ya faru ne? Me aka ce miki a wayar? Nusaiba ya yi hatsari. Waye? Sahib. Aiko take Nusaiba ta miƙe akan kafafunta tana rushiya da wani irin kuka. Faɗi take mama mun shiga uku. Mama ko bata saurare ta ba, ta wuce ɗaki don ɗauko mayafinta. Don ƙarfinta Nusaiba take kuka, don ta manta ma da wani duka da Sahib ya mata, saboda yadda hankalinta ya ƙololuwar tashi. Dan san da suke wa juna ba ɗan kaɗan ba ne, sun kuma shaƙu da junansu su ukun fiye da zato. Da haka halin da suka tarar da Sahib a ciki, ya yi bala'in karya zuciyarsu. Ya yi jina-jina, ya karairaye, sai duk suka kama kuka, musamman ma Nusaiba. Suna ƙara tsinewa Zabiya, don a ce wasu duk ita ta jawo musu.
Sai washe gari likita ya gaya masa halin da yake ciki. Ya samu karaya har guda biyu a ƙafa da kuma ɗaya a hannu, sai buguwa da sauran raunukan da ya ji. Bayan an mishi ɗorin asibiti aka maida shi a miniti a orthopedic. Kafin yammacin ranar duk wanda ke da alaka da mama ya ji Sahib ɗinta yana asibiti ya samu karaya har uku. Kuma duk wanda ta kira a wayan sai ta gaya masa musabbabin, wato Zabiya ce ta kama mata kurwar ɗa ya makance a kanta. Duk abin nan da ake yana kwance yana ji, amma azabar ciwo da kafarsa da hannunsa ke masa na ɗorin da aka yi masa ya hana shi ya tanka. Ko babu ciwo a yanzu babu abin da zai iya cewa mama. Ciwon da ke jikinsa da zafin ɗorin da aka yi masa na haɗewar ƙashi bai dame shi ba kamar jinsa shiru da kawu da Hasna'u zasi daga cewa zai je ya dawo. Kar su ɗauka ko ya canza shawara ne akan auren Hasna'u. Shi ko yanzu ne ma yake jin soyayya tana tsiro da yaɗo a cikin sassa da rassa na zuciyarsa. Mama ta kira Sanato Ladi ta sanar mata Sahib ya yi hatsari. Sanato Ladi ta ce subhanallah, ga Fa'iza tana Abuja, amma bari in kira wayarta in gaya mata. Ni ma muna tafa da babanta insha Allah, Allah ya kiyaye gaba. Yau kwanan Sahib 3 amma bai magana ba, sai ido kawai da yake bin mama da shi tana ta faɗace-faɗacenta. Maimakon ta tausaya masa halin da yake ciki, sai ma hakan ya ƙara tunzura ta. Ƙiyayyarta akan Hasna'u ta ƙara girma. Duk faɗan nan da take bai ce komai ba, amma ya gane inda ta dosa. Faɗi take wato sai idan na maka faɗa akan rashin hankalin da kake shirin yi, shine ka kama hanyar Zaria cikin dare zaka je ka haɗa da barista ko? Kai ga mai uba ko? To kwandalarsa nawa ya bani akan renonku ko karatunku tun bayan rasuwar ubanku? Shine zaka je ka haɗa da shi. To ka kai ni kotun ƙoli ba gurin barista ba. Zabiya ce kuma na hana zancenta har abada. Na hana. Auren Zabiya yanzu na fara adawa da shi. In ya so ka je ka kashe kanka, kai zaka mutu kafiri ba wani ba. Kai jama'a, ni wallahi Zabiyan ma tsoro take bani, dan na fi danganta ta da aljanu. Allah na tuba, kai kuma kaddara ka kenan Sahib, soyayya da mai ciwo? An ce ciwon nan a cikin jininsu yake. Ana ƙoƙarin janyo ka daga masifa kai kana ƙoƙarin hallaka kanka? To wallahi ba za ka aure ta ba. Duk abin da mama ke faɗi da dariya da Nusaiba ke yi a kunnen Sahib da likitansa da ke duba shi, yana ta 'yan rubuce-rubuce a fayil ɗinsa. Sai duk ya ji tausayin Sahib ya kama shi. Cikin fushi ya ce da mama yanzu Hajiya dan Allah mara lafiyan da yake fama da kanshi kika sa a gaba kina ta ƙara masa tension? To daga yau dan Allah kar ku ƙara zuwa sai ya warke. Ni na ji zan riƙa kula da shi. Mama ta kalle shi sheƙeƙe, kallon kuma kai asuwa. Da taɓe baki tana faɗin to idan kai ka yafa min shi ai sai ka min iko da shi. Ko an gaya maka a nan muke ganin likita? Nan ɗin ma ai ba ni na kawo shi ba. Kuma gobe goben nan zan sauya masa asibiti mai kyau, ba wannan ba. A lokacin sai bai ɗan motsa kaɗan, likitan ya saurin ƙarasawa gare shi. Cikin zafin ciwo ce don Allah dakta kakka bari a ɗauke ni a kai ni ko ina, don na yarda da asibitin nan. Dr. Yunusa ya kama hannunsa mai lafiyar yana faɗin kar ka damu, kai dai Allah ya baka lafiya. Mama ta ƙara taɓi baki tana faɗin ai sai kai ta zama, Zabiya ce dai ka barta kenan har abada. Idan kun haɗu a Darus Salam kwa ya auren, Romeo sarkin soyayya, shugaban masu taimako da tausayin duniya. Dan na tabbata ba son ta kake ba, halinka ne dai na shegen tausayi irin na ubanka. To ai alkhairi yana da yawa, ba lalle sai auren Zabiya ba. Dr. Yunusa ya ƙara fusata sosai, ya ce dan Allah Hajiya ki tafi gida haka, in ya samu lafiya sai ki dawo ki ƙarasa. Idan har biki tausaya masa a matsayinki na uwa a wannan lokacin ba, to bai kamata ki ƙara masa tension ba. Mama ta ɗau jakarta cikin jin haushin shishigin da likitan ya yi mata. Ta dubi Nusaiba tana faɗin ki zauna ko zai buƙaci wani abin. Amma likitan ya ce a'a, ku je kawai zan kula da shi. A 'yan kwanakin nan gaba ɗaya mama ba ta da wani zance sai na Zabiya. Sai kiran waya take tana masifa tana gaya mutane wai sai na soyayya da Zabiya. Su ma kuma babu mai faɗin alkhairi, sai ƙara tunzura maman suke. Sanato Ladi ce kawai bata gaya ba, ita ma dan kada ta gaya Fa'iza ne ranta ya sosu. Yau kwanaki 7 kenan da kwanciyar Saif a asibiti, a ƙarƙashin kyakkyawar kulawar Dr. Yunusa. Nusaiba ke kawo masa abinci sau 3 a rana, wanda ba wani ci yake sosai ba, sai idan Dr. Yunusan ya zo ya sa shi a gaba da lallashi. Babbar damuwarsa shine kawu da Hasna'u da za su ji shi shiru, ba wani aiki, sannan babu shi babu alamarsa. Dan ya rabu da Hasna'u ne akan zai je ya samu mama da zancenta su yi ta ta ƙare. Yanzu idan ta ji shi shiru za ta tabbatar mamansa ta taka masa birki ne a kanta. Gashi su ba waya ba balle ya kira su ya gaya masa halin da yake ciki. Dr. Yunusa kuma ya tabbatar masa da ba zai sallame shi ba sai nan da watanni 2 zuwa 3. Sai kafarsa ta haɗe tsaf, an kuma tabbatar ba shi da sauran matsala a jikinsa. Dr. Yunusa, likita abokin likita. A ɗan zaman da sai biye a asibiti sai shakuwa ta shiga tsakaninsa da Dr. Yunusa, har yake jinsa kamar ƙaninsa. Sannan ya fahimci akwai matsala tsakanin Sahib ɗin da mahaifiyarsa akan wata Zabiya da Sahib ɗin yake son aure. Kuma ya gane Sahib ɗin baya son ɓacin ran mahaifiyarsa.
Sannan shi mutum ne mai shiru-shiru wanda baya son hayaniya. Sannan ko da yaushe yana cikin zurfin tunani. Idan ka je magana to da nurse ne ko shi Dr. Yunusan idan sun tambaye shi wani abu da ya shafi lafiyarsa, shi ma kuma amsarsa a gajarce take. Yau bayan Dr. Yunusa ya gama duba shi, ya yi mishi sallama da cewar sai gobe, sai kuma ya dawo yana tambayar shi idan akwai wani abu da yake so, sai ya sa matar shi ta dafa ya zo mai da shi goben, dan ya lura bai cin abincin da ake kame daga gida sosai. Kamar sai biya ce mai baya buƙatar komai, sai kuma ya ga hakan bai cancanta ba, don haka ya ce kawai ya siyo mishi kaza daga Albek. Yunusa ya ji daɗin hakan, don wannan ne karo na farko da ya nuna yana sha'awar wani abu. Har ya kai bakin ƙofa sai ya ji sai ya jeho mai wata tambaya. A likitance akwai wani cutarwa ne ga auren Zabiya? Da ta Yunusa ya ɗan tsaya, sannan ya juyo ya dawo wajen Sahib ɗin. Ya dube shi yana murmushi, kafin ya ce babu wani cutarwa Sahib. Hasali ma yawancinsu suna da kyawawan ɗabi'u, ga haƙuri da jure rayuwa auratayya. Matsalarsu kawai a jininsu take. Shi ma ba wai an ce idan ka auri Zabiya, Zabiya za ku yi ta haifa ba. Akwai dai yiwuwa cikin 'ya'yan a samu zabiya, tunda kai baka da nakasar a jininka. Sannan haihuwar 'ya'ya da kamanninsu, wannan kuma na Allah ne. Haka kuma ba kullum ilimin kimiyya yake ba da abu daidai ba. Halitta Allah ikonsa ne kawai, amma fa tabbas ana gada a jini. Kuma a matsayina na likita, zan iya baku shawarar ku yi tsarin iyali in har kuna tsoron 'ya'yanku su yi gadon zabiya, ko kuma a cire mahaifarta ma gaba ɗaya, idan ya so sai ka auri wata mata ita ta riƙa haihuwa. Sai bai girgiza kai da sauri, da a cikin shawarwarin Dr. Yunusa bai ga wanda zai iya ɗauka ba. Cirewa Hasna'u mahaifa, ko sa ta a tsarin iyali, ko yi mata kishiya ita ta haihu ta barta. A wajen su likitoci, wannan ba wani abu ba ne, wato cire mahaifa da yin tsarin iyali, in dai za a samu ɗa koda guda ɗaya ne. Sai ya ce, Dakta, idan na hakan na cutar da ita, cutarwa ma ba 'yar kaɗan ba. Soyayya ce ta haɗa da ita ba akasinta ba. Sannan babu wanda ba zai so ganin ƙwansa a duniya ba, ko da ko a ce shi ya fi kowa muni a duniya. Balle ma Hasna ta kyakkyawa ce, wallahi ni bana maganin ta a zabiya, ko dan ina son ta ne? Amma kwata-kwata ni bana ganin na kasanta, saboda ina matuƙar santa, ina santa a yadda Allah ya yi ta. Da ta Yunusa ya kama hannunsa cikin ƙarfafawa ya ce, Sahib, akwai masu lafiya da yawa da suka auri zabiya, kuma suna zaune cikin farin ciki, sun yi aurensu har da 'ya'yansu. Amma tun da har mamanka ta kafe, to mafi a'ala shi ne ka yi haƙuri, ka zuba sarauta Allah ido. Ba wai na ce ka janye da niyyarka ba. A'a, kar ka ƙare mata zancen auren, kuma ka sa a ranka idan har matarka ce, Allah zai baka ita ta hanyar kawo wani sanadin, ba tare da ɓacin ran mahaifiyarka ba ko wani ƙoƙarinka. Sai biya ɗan motsa hannunsa cikin jin ciwon haɗewar ƙashi, kafin a hankali ya ce da ta Yunusa ba za ka gane ba. Allah ya ɗora min soyayyarta. A matsayinka na namiji, ba likita ba, na san za ka fahimce ni. Ni fa ji nake ma kwata-kwata idan ban aure ta ba ba zan iya aure a rayuwata ba, dan ba zan samu nutsuwar da nake so ba. Sannan ni ba zan iya auren wadda mahaifiyata take so na aura ba. Gara dai in haƙura da auren gaba ɗaya, tunda zan iya ci gaba da rayuwata a haka. Alfarma dai ɗaya nake so ta min. Ta bar ni in ci gaba da NYSC ɗina inda zan riƙa ganin Hasna'u, ko da daga nesa ne. Dr. Yunusa ya ƙara jinjina al'amarin, yana jin tausayin Saif har cikin ransa. Bai taɓa ganin irin wannan soyayya ba, wadda take kamar a fim ko labaran hikaya. Abubuwa da yawa kan sa masu ilimi su so mace, ba wai don kyanta kawai ba ko kalar fata. Da yana da iko da Sahib, ko da a ce ɗan shi ne, lalle da ya bashi ya auri wadda yake so babu wata gaddama. Dan ita ma a rage mata raɗaɗin damuwarta, tunda ɗa na kowa ne, ɗan adam kuma mai daraja ne.
Tofa, dama irin al'amarin nan musamman a ce iyaye sun shiga ciki, to abu ne mai wahala, sai dai addu'a ce kawai za ta yi magani. To sai muna maka addu'ar idan Hasna'u rabanka ce, Allah ya huci zuciyar mama ya karkato da hankalinta ita ma ta sota. In kuma ba rabo ba ce, Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.